مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Asabar, 5 ga watan 11, hijiran manzo Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga gari Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 3 ga watan 5, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami a Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam ya mana game da kiran sallah da yadda ake kiran sallah da matsayin mai kiran sallah a musulunci da falalan mai kiran sallah ranar tashi alkiyama. Insha Allah za mu tashi abinda wanda ya ji mai kiran sallah yake kira ko yake faɗi, abinda zai faɗi. Mala ya ce ma yuqalu inda Ismail azan wal iqama, abinda wanda ya ji ake kiran sallah abinda zai faɗi ko iqama. Mala ya ce yustahabu liman sami al azan wal iqama, an so ga wanda ya ji kiran sallah ko iqama an ya ƙula mithla ma ya ƙula al mu'adhdhin, ya faɗi kwatankwacin abinda mai kiran sallah yake faɗi. A duk lokacin da ka ji ana kiran sallah, to ana son ka faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗi, ba ƙari ba rage. An Abi Sa'idin annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, an karɓo hadisi daga gurin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi ƙara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, in kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi kwatankwacin abin da shi mai kiran sallah yake faɗi. Wa Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah ya tabbata a gare shi ya ce idza qala al mu'adhdhin, in mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, fa qala ahadukum Allahu akbar, Allahu akbar, sai ɗaya daga cikin ku shi ma ce Allahu akbar, Allahu akbar, summa qala ashhadu an la ilaha illa Allah. Sannan idan mai kiran sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, qal, sai ɗaya daga cikin ku ya ce Ashhadu an la ilaha illallah, babu ƙari ba ragi. Ba za ka ce wahdahu la sharika lahu ba. A gurin da aka tsaya, manzo Allah ya san da cewa wahdahu la sharika lahu, amma bai ce ka ƙara a nan ba. In ka ƙara, ka wuce iyaka. Addinin Musulunci ana son yadda aka tsaye da kai ka tsaya, ba da ka ƙara ba, ta da ka rage ba. Haka ake buƙata. Sai Sayyidina Umar ya ce, sai manzon Allah ya ce, summa qala ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sannan idan mai kiran sallah ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, qala ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ba ƙari ba ragi. Yanda mai kiran sallan bai ƙara ba, kai ma ba buƙatan ka ƙara. Haka ake buƙata. Wai kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya yanda aka umurce shi, kar ya ƙara, kar ya rage. In ka ƙara wani abu, ka yi bidi'a. In ka rage wani abu, ka yi bidi'a. Yanda annabi ya tsaye da kai, haka ake buƙata ka tsaya. Sai sa babban malamin nan mai Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari, ya ce wai kifa inda amrihi wa nahyi, ka tsaya yanda aka tsaye da kai, kar ka ƙara, kar ka rage. Ba bukatan ƙarinka, ba bukatan ƙarina, ba bukatan raginka, ba bukatan ragina. Yanda annabi ya tsira ka ake buƙata. Sai Sayyidina Umar ya ce, sun maƙala hayya ala salah. Sannan idan mai kiran sallah ce hayya ala salah, qal, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ba bukatan ka ƙara aliyul azim a nan da aka tsaya. Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Summa qala hayya ala falah. Sannan in ya ce hayya ala falah, qala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Summa qala Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan in mai kiran sallah ce Allahu akbar, Allahu akbar, qala Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ka ƙara na kabiran, ka yi bidi'a. A gurin da aka tsaya, a gurin da aka tsaya, kuma ba stop da aka yi, full stop da aka yi, da aka tsaya ne cik, ba ƙari ba ragi. Haka ake buƙata. Sun maƙala la ilaha illallah. Sannan in ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah, ba ƙari ba ragi. Manzo Allah ce duk wanda ya faɗi wannan a cikin zuciyarsa ya tabbatar da hakan, manzo Allah ce da khalil janna, zai shiga aljanna. Ba ka yi don ka ɓata ma wani rai ba, ba ka yi don a ce ka iya ba, ka yi ne tsakaninka da Allah. Manzo Allah ce da ka shiga aljanna. Amma irin wa'annan gara ba sa yawanci yana wuce mu. Daga ana kiran sallah wani ma yana surutu, ana kiran sallah wani yana abin da ya ga dama. Mu duba mu ga wannan gara basa, in ka bi, manzo Allah ce da ka shiga aljanna. Da haka mu iya bakin ƙoƙari a lokacin da muka ji ana kiran sallah, mu haƙura da abin da muke yi mu bi. In mun bi mai kiran sallah, mun faɗi kwatankwacin abin da ya faɗi, in mun yi tsakaninmu da Allah ne, har a zuciyar mun yi ne don Allah, manzo Allah ce da mu shiga aljanna. Malai ce fa man qala mithla ma yaqulu al mu'adhdhin, in ya faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah bari, aw qala inda hayy alataini la hawla wala quwwata illa billah, aw jama'a bainal hayy alataini wal hawqalataini faqad asaba insha Allah. Malai ce in ya faɗi a lokacin da mai kiran sallah yake ce hayya ala salah, hayya ala falah, ce la hawla wala quwwata illa billah, La hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah ce, malam ya ce ya dace in Allah yadda ya dace da abin da yake da mashi da shiga aljanna. Malam ya ce fa iza faragal mu'adhdhin min al-adhan wa ajabahu as-sami'u qala ba'da al-faragi ma ya'ti fi hadithaini. Malam ya ce in mai kiran sallah ya gama kiran sallah ko iqama, sannan ka amsa masa, bayan ka gama ka aikata abin da zai zo a cikin wayannan hadisai din. An Abdullahi bin Amr annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abdullahi da Amr ya ce ya ji manzon Allah yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, in kun ji mai kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu, ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗi, summa sallu alayya, sannan bayan kun gama, in ji manzo Allah ya ce sai ku yi min salati, fa innahu man salla alayya salatan sallallahu biha alaihi ashara, duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai masa 10. Bayan an gama kiran sallah ana buƙatar kai salati wa manzon Allah, kuma salatin da ya tabbata a bakin manzon Allah. In kai salatin da bai tabbata a bakin manzon Allah ba, ka ruguza aikinka gaba ɗaya. Kamar kai ne ka yi sallah nasu bayan nan a raka'an ƙarshe sai ka ƙara raka ɗaya, kaga babu sallah. Ko ka rage raka ɗaya, babu sallah. To haka in kai ba irin na annabi ba, babu lada. Kuma salatutukan da suka tabbata a bakin annabi suna nan, duba tun daga cikin Ahalari har Muktasar, tun daga cikin Sahih Bukhari har kutubu sita nan gaba ɗaya. Mafi inganci shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shi ne mafi inganci. Akwai salatutukan da suka inganta daga bakin manzon Allah saka, kamar wanda zo da fil alamina, kamar wanda zo da Allahumma salli ala Muhammad nabiyil ummiyin har zuwa ƙarshe. Ka tabbatar da wanda zaka ya tabbata a bakin manzon Allah. In bai tabbata a bakin manzon Allah ba, in kai ba lada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa sallallahu ali alwasila, sannan ka roƙa mun alwasila, fa innahu manzilatun fil janna, wani wajen zama ne a cikin gidan aljanna. Manzo Allah ce la tambagi illa li abdi min ibadillah, ba ta dace sai ga bawan nan guda ɗaya cikin bayin Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Sai sa manzon Allah ma sunan da ya fi so a kira shi a ce Abdullahi, bawan Allah, kamar da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani a gurare da yawa: subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillah. Haka gurare da yawa Allah subhanahu wataala ya kira manzon Allah bawansa, manzon Allah kuma ya yarda shi bawan Allah ne. Don haka ka zo ka ce manzon Allah da Allah abu ne ɗaya, abu ne biyu. Allah Allah ne, manzon Allah manzon Allah ne. Ba a bauta wa manzon Allah, Allah ne ake bauta mishi. Kuma hakkin Allah ba a ɗauka a ba wa manzon Allah. In ka ɗauki hakkin Allah ka ba wa manzon Allah, ka yi shirka. Ba a roƙon manzon Allah idan an shiga tsanani, Allah yake roƙo. Shi ma manzon Allah da ya shiga tsanani a yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar, manzon Allah Allah ya roƙa. Istastaghithuna rabbukum fastajaba lakum. Ku tuna lokacin da kuka nemi agajin Allah, sai Allah ya amsa muku. A yaƙin Badar manzon Allah ya shiga cikin damuwan da ba ƙaramin damuwa ba, sai ya miƙa ƙoƙon baransa ko addu'ansa zuwa ga Allah, sai Allah ya amsa masa. Ashe ba roƙon manzon Allah. Ko tuntuɓe kai ba za ka kira manzon Allah ba, Allah za ka kira. In ka kira manzon Allah ka shiga zane ne, ka yi shirka ma Allah. Shirka shine ka hada Allah da wani, to manzon Allah ba Allah ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Wannan shi ne abu mai tsada, musamman a wannan zamaninmu da shirkoki yayi yawa. Shirkoki yayi yawa. Don haka ka san hakkin Allah, ba ma Allah hakkinsa. Hakkin manzon Allah biyayya ake masa, in ya ce ayi ayi. Hakkin Allah ko bauta mishi ake yi shi kaɗai, ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙa min alwasila ɗin nan, halallahu shafa'a, Allah zai halatta mun cece shi ranar alkiyama. Wa an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, an karɓo hadisi da gurin Jabir dan Abdullahi, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce man qala hina yasma'un nida, duk wanda ya faɗi lokacin da ya ji kiran sallah, bayan ya bi mai kiran sallan ya faɗi ya ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'atta. Ya tsaya a wannan gurin, ba ƙari ba rage. Innaka la tukhlifu fil bai inganta ba, bai inganta ba. Abin da yafi inganta shine ka tsaya a nan. Manzo Allah ya ce Allah zai haddace in cece shi ranar alkiyama. A duk lokacin da ka ji mai kiran sallah ka bi shi, abin da ya faɗi ka faɗi. Bayan an gama kiran sallah ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka roƙa wa manzon Allah alwasila, shi da ka ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'atta. Ranar alkiyama Allah zai ce manzo Allah ya cece ka. Mala ce fa'idatun fa'ida: yustahabu lil muslim iksar min ad-du'a bayna al-adhan wal iqama. An so mutum ya yawaita yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, fa inna ad-du'a hina izin mustajab. Addu'a wannan lokacin ana karɓa. In kai addu'a wannan lokacin ana karɓa, ba ko ba an yi iqama ba. Don da ka ga wasu bayan an yi iqama sai ka ga mutum ana sahu an ko ana iqama, ko ba an yi iqama ka ga ya daga hannu yana addu'a. Tsakanin bayan kiran sallah kafin a yi iqama ake addu'a, kafin a yi iqama ake addu'a. Tun lokacin da aka gama kiran sallah kai salati wa manzon Allah sallallahu, ka roƙa manzon Allah alwasila, tun wannan lokacin ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da addu'a. In ka ji an fara iqama to shikenan addu'a ya ƙare. In ana iqama kai addu'a kai bid'a. In bayan an gama iqama kai addu'a kai bid'a, aiki babu. Tsakanin kiran sallah da iqama ake addu'a, a wannan tsakanin ake yi, ba ana iqama ba ko bayan an gama iqama. A'a, a wannan tsakanin ne ake yin me ake yin addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓan addu'a wannan lokacin. An Anas radiyallahu ta'ala anhu qal, an karɓo hadisi daga gurin Anas, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya min ci Allah tabbata a gare shi ya ce addu'a la yuraddu bainal adhan wal iqama. Addu'a tsakanin kiran sallah ba a mayarwa da iqama. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, a wannan tsakanin bayan an gama kiran sallah kafin ya yi iqama, to a wannan lokacin Allah yana karɓan addu'a. Duk wa'innan hadisi suna tabbatar mana me falalan addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. A wannan lokacin ana karɓan addu'a. Amma kana addu'a ana iqama, a'a. Kana addu'a ba an gama iqama, a'a, a tsakani ake yi. Sannan kuma ana bin ladubba da ƙa'idodi na yin addu'a, wanda ko Habul Kaɓani ya kawo cikin littafin Addu'a mai kitabi wa sunna ƙa'idodi 24 Na mai addu'a idan ya cika su, Allah zai karɓi addu'an shi. Farkon da ka yi addu'a shine ka yabi Allah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka gama addu'an ma ka cika da haka, Allah zai karɓi addu'anka. Don insha Allah nan dan tsaya bin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatan gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara sai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. اللهم ثبت أقدامنا على الحق. اللهم انصرنا على من أعدانا يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.